Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna ƙalubalen da nake fuskanta a gidan mijina, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku ta hanyar da ake turo mana saƙonni ta WhatsApp group ko kuma ta number waya domin a ba da shawara. A yau a cikin wannan shiri muna ɗauke ne da wani labari mai ban al'ajabi na wata mata wanda take neman mu bata shawara dangane da matsalar da take fuskanta a gidan mijinta. Ga labarin da ta turo mana kamar haka. Assalamu alaikum. Sista, ina buƙatar ku bani shawara cikin gaggawa sakamakon yanayin da nake ciki a wannan lokaci. Na yi aure ne da mijina, mun kasance muna son juna, sai dai kuma tun da na aure shi ba abin da baya min na jin daɗi, amma banda abu ɗaya, shine bai taɓa bani hakkina na aure ba. Tun lokacin da aka kawo ni ya so ya neme ni ta baya, na ƙi yadda, tun daga nan bai ƙara nema na ba. Ni kuma na rasa yadda zan ɓullo wa al'amarin, gashi kuma kunyar shi nake ji, ba zan iya tunkararsa na mishi magana ba. Amma wallahi ƴan uwa, kullum cikin kuka nake, duk da ban rasa komai ba a gidana, ba abin da baya min, amma kuma yanzu gashi watan mu 8 da aure. Ku bani shawara don Allah, kuma ku taya ni da addu'a. Tabbas Hanifa, kina cikin matsanancin yanayi sakamakon wannan zamani ne wanda wasu mazan gaskiya yawanci ba wai suna yin aure ba ne don Allah, kawai dai suna neman su auri mace ne, daga baya sai ta fahimci cewa masu aikata wannan mummunar ɗabi'an ne wadda ake kira da luwaɗu. Mijinki ɗan luwaɗi ne Hanifa, ba za mu ɓoye miki ba, amma ga shawara gare ki. Wannan ba abin da za ki ɓoye ba ne gaskiya, yana da kyau ki nemi mahaifiyarki ko wata ‘yar uwarta wadda kika san akwai amana tsakaninku. Ki ba ta labarin abin da yake faruwa da ke saboda a samu waliyyai a yi magana. Zaman ku haka na wannan aure ba zai yiwu ba. Sannan kuma ina ƙara baki shawara, kamin ki tunkari kowa da maganar, ki yi addu'a sosai. Sannan insha Allahu za ki samu mafita cikin sauƙi. Kada ku manta, a cikin wannan shirin za ku dinga jin abubuwa masu ban al'ajabi, sannan kuma wasu abubuwan ku riƙa jin kamar ba sa faruwa. Wannan shirin namu a koda yaushe daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Kowace rana akwai abubuwan da muke kawowa domin ba da shawara. Saboda haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar mu mai 08142138385. Muna sauraron ku kamar kullum, kuna tare da Autar Soyayya ne.